Assalamu alaikum masu sauraro, ga kaɗan daga cikin littafin Gobara Daga Kogi. Jarumai ne su bakwai kacal bisa dawakai ingarmu cikin gagarumar shigar yaƙi. Kowannensu na riƙe da muggan makamin yaƙi, kuma dukkaninsu sun yi shigar baƙaƙen tufafi, kuma sun rufe fuskokinsu da baƙaƙen rawani, idanunsu kaɗai ake gani. Kai tsaye waɗannan jarumai suka durfafi ƙofar fadar Sarki Burham a sukwane ba tare da shakkar komai ba. A wannan lokaci Sarki Burham na zaune a ƙofar fadar bisa wata kujera irin tasu ta sarakai. Fadawansa da dakarun tsaro sun kewaye shi ana kallon waɗansu jarumai biyu gwanayen sarrafa takobi suna yaƙar juna. Sauran jama'ar gari kuwa sun kewaye filin wajen ana ta shewa saboda ganin irin jarumtakar da waɗannan jarumai biyu suke yi. Musamman Sarki Burham ya shirya wannan gasa ta sarrafa takobi domin a fitar da zakaran da za a baiwa gagarumar kyauta. Wasu daga cikin 'yan kallo suna ta yin tafi, wasu ma suna caca, kowa ya zaɓi gwaninsa. Wato dai filin fadar gaba ɗaya ya ruɗe da hayaniya. Shi kuwa Sarki Burham sai ya ƙyaƙyata dariyar mugunta yake yi a duk sa'ad da ya ga an yi wa ɗaya daga cikin jarumar gasar rauni. Ana cikin wannan hali ne waɗannan baƙin jarumai bakwai suka iso dab da ƙofar filin fadar. Tun daga nesa suka fara harbo kibiyoyi suka rinƙa zubar da dakarun da ke bayar da tsaro. Nan take fadar ta yamutse, jama'a suka fara guje-guje da iface-iface. Ko da ganin haka sai dakarun tsaro sama da mutum 2,000 suka yi wa Sarki Burham da fadawansa ƙawanya, suka kare su da garkuwoyi kuma suka zara takuba. Wasu dakaru kimanin 1,000 kuwa mahaya dawakai suka zabura zuwa kan waɗannan jarumai bakwai masu baƙaƙen kaya. Aka ruguntsumi da azababben yaƙi, sai gashi mutum bakwai kacal sun zamo annoba a cikin dubbannai, domin duk inda suka durfafa da sara da suka sai dai kaga mazaje na zubewa, jini kuwa ya rinka tarzuwa da fantsama. Ko da Sarki Burham da fadawansa suka hango yadda waɗannan baƙin mayaƙa 'yan hari suke ragargazar dakarunsu, sai hankalinsu ya dugunzuma suka miƙe tsaye zumbur daga kan kujerunsu. Sarki ya yi tsawa yana mai bayar da umarni a busa ƙahon yaƙi. Nan take kuwa wani barde ya ruga inda ƙahon yaƙin ke saƙale a saman wata ganuwa. Ya daka tsalle ya ciro ƙahon, amma kafin ya sa ƙahon a bakinsa ya busa, tuni kibiya ta zo ta soke wuyansa ta ɓullo ta ƙeyarsa. Kawai sai ya sulale ƙasa matacce. Ƙahon yaƙin ya mirgina can gefe ɗaya. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin sarki da 'yan majalisar sa kenan. Sarki ya ƙara daka tsawa a karo na biyu ya ce lallai wani ya je ya ɗauki ƙahon ya busa. Kafin hakan ta faru tuni dakarun sumamen sun tarwatsa dakarun da ke gabansu sun kai kan waɗanda suke kewaye sarki da jama'arsa. Suka kutsa ta cikinsu da ƙarfin tsiya suna zubar da mazaje har ɗaya daga cikinsu ya sara kan ɗaya daga cikin 'yan majalisar sarki. Turƙashi ko kuma in ce tashin hankali. Kai masu sauraro, wannan fa kaɗan kenan daga cikin wannan littafin mai suna Gobara Daga Kogi. Kada ku bari a bar ku a baya wajen jin wannan ƙasaitaccen labari, domin kuwa labari ne wanda ya ƙunshi nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da wa'azantarwa, ga kuma uwa uba cakwakiya, yaƙi, gumurzu, jarumta, kamar dai yadda kuka ji a tsarin labarin. Yadda waɗannan dakarun sumame wato su bakwai suka shigo cikin wannan ƙasaitacciyar fada ta ƙasaitaccen sarki suka nemi tarwatsa shi domin ma su kashe ma sarkin gaba ɗaya. Shin su wane ne waɗannan dakaru? Me haɗin su da zuwa wannan birni har kuma su yaƙi sarki? Wannan fa sai kun biyo mu a cikin wannan littafi wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai dai kuma Jarumi El Najib da zan jagoranci karanto muku shi insha Allahu. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin wannan shahararren littafin wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba, wato ranar Lahadi wanda ya daidai da 1 ga watan 12 shekara ta 2024. Ku dai kawai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shahararren littafi a kan YouTube. Mun gode.